Sannan zan cika sa da abin da na faɗa a cikin halkata ta biyu a wannan silsilar, shine mutane kar mu yi ta'assubanci. Duk abin da za mu ji, to mu kalle shi da hujja. Kar a ce ni Munir na faɗa saboda ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya za su anshi duk abin da na faɗa. Dan Allah, 'yan uwana Tijjanawa, kar ku zama kuna gaskata ni cikin duk abin da na faɗa, ku auna. Na faɗi gaskiya? Idan kuka same ni da son zuciya ko da ƙoƙarin naɗe gaskiya da gangan, dan Allah kar ku yarda da abin da na faɗa, ku aje. Kar ku damu cewa ni ba Tijjani ne ku Tijjanawa, kar ku gaskata ni akan ƙarya ko son zuciya. Da Allah 'yan izala, kar ku ƙi duk abin da na faɗa ku ƙaryata ni saboda ni ne Munir ɗan ɗariƙa, ni ba ɗan izala ba ne. Dan Allah kar ku ƙaryata ni da wannan. Ku ɗauki duk abubuwan da na faɗa ku auna. Idan hujjojin da na faɗa akwai su, dan Allah ku yi haƙuri ku ɗauki maganar, kar ma ku ce kun biyo ta kan Munir, kawai ku gode wa Allah kun ci karo da wata gaskiya. Ba sai kun gode min ba, ba sai kun ga wai ni ta dalili na kuka samu wannan gaskiya, ba na buƙata. Dan Allah in dai maganan da na faɗa ya zama gaskiya, ku ƙetare ni ku ɗauki gaskiya kawai, ku bar ni. Ba ni da wani fa'idan cewa sai kun bi ta kaina, ku bar ni ku ɗauki gaskiyar, ku riƙe wannan gaskiyar, kar ma ku ce daga ni kuka same ta, ba komai. Ni dai a muradi na ku ɗauki gaskiyar, ni ɗin ku ƙyale ni saboda aƙida ta saba mu da ku, ko ku ƙyale ni. Amma don Allah in dai an ci sa'an an san faɗin gaskiya daga bakina, to ku ɗauka. Ko da za ku mun hukuncin da manzo Allah ya wa shedan, ko sadaqaka huwa kazubun, to ko da za ku ɗauke ni ɗan ɗariƙa ne, ba ku da buƙatar komai a gurina, amma don Allah in kun samu gaskiya a gurina ku ɗauka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Abu Huraira, riƙe gaskiyar wannan duk da shedan ne ya gaya maka. To ko za ku ɗauke ni a matsayin shedan, ƙarewar rashin yarda da ni a matsayin aƙida ko, to Annabi ya tabbatar da Abu Huraira ya riƙe wata gaskiya da ta fito daga hannun shedan. To ko wannan kallon za ku na yadda in dai kun ɗauki gaskiyar. Ita biril qawla lamin qa'ilin, in an yi zance kawai zancen zaka kula da shi ka auna, ba mai zancen ba. To yadda nike roƙon izala da wannan, kuma ƴan uwana Tijjanawa, ina roƙon ku kar ku zama masu gaskata na a duk abin da na faɗa, ku nemi dalili. In dai har shehun mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu zai ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fattuku. Yace duk in kun ji an ce na faɗi magana, to ku auna wannan maganar da mizanin shar, Qur'ani da hadisi. In yayi daidai ku ɗauka, in bai yi daidai ba ku aji. Idan kun ɗauka lokacin da yayi daidai ya zo ba ni kuka bi ba, Qur'ani da hadisi kuka bi. Idan kun aji lokacin da kuka bai yi daidai ba, ya tabbata cewa a kun yi riko da gaskiya, ni ku bar da kuskure na misali. To ko da za shi tun Shehu Tijjani radiyallahu ya faɗi haka akan kan shi, min babu aulani. Saboda haka ƴan uwana ba Tijjanawa, ba magana ba ne na ta'assubanci, ba magana bace na hamiyya, ba magana bace na kungiyancin addini ko siyasa addini, magana ce na neman gaskiya. Dan Allah kar ku ɗauke na matsayin Batijjani, duk abin da na faɗa kun yadda, ku riƙa bi kuna aunawa da ilimi. Ƴan izala, kar ku ɗauke na matsayin Batijjani maki, duk abin da na faɗa ƙarya ne, ku riƙa bi kuna auna da ilimi. Ina roƙo da ƙarshe Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan rarrabuwa ɗin nan ba mu buƙatar ta, ba mu buƙatar ta. Qur'ani ya hana mu a wurare da yawa, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun hana mu a wurare da yawa. So da haka lallai ba za mu samu ci gaba ba, mu samu kwanciyar hankali matuƙar ba mu haɗa kawunan mu ba, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa mana a wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, da inda yake ce mana ma har idan mun rabu akwai musiban da za ta bi bayan mu.